To da yawa daga cikin 'yan Najeriya, sorry to say, ba su ma san waye Najeriya ba, saboda irin zalunci da mugunta da ake ma 'yan ƙasar. So ba su ma san Najeriya ba, irin ƙarfinta a nahiyar Afirka da yammacin Afirka da irin capacity da Najeriya take da shi. In muka zo ta ɓangaren yawan al'umma a ƙasashen gaba ɗaya ka haɗa su, Ghana na da miliyan 36, Benin na da miliyan 15, Niger na da miliyan 30, Burkina Faso na da miliyan 25, Mali na da 26, Togo na da miliyan 10, Senegal 19, Liberia 6, Sierra Leone 9, Gambia 3, Ivory Coast miliyan 33, Cape Verde miliyan 600,000, Guinea Bissau miliyan 3. Sai in ka haɗa gaba ɗaya dukkansu ƙasashen suna da yawan al'umma miliyan 217,600. To in ka ɗauki wannan jimillan gaba ɗaya, ita kuma estimate ɗin Najeriya tana da aƙalla mutum miliyan 236 ne zuwa da bakwai. To a tsari yanayin yadda yake, idan ka samu mutum 10, da za a ɗauki 'yan yammacin Afirka ƙasashen gaba ɗaya ka cakuɗa su a wuri ɗaya, to idan ka samu mutum 10, a cikin 10 mutum shida 'yan Najeriya ne. To saboda haka Najeriya take da fiye da rabin yawan mutanen yammacin Afirka gaba ɗaya in ka ɗauki ƙasashen. Dole Najeriya ta zamanto tana da matuƙar muhimmanci. Tattalin arzikin Najeriya in ka ɗauka, Najeriya na da dala sama da dala biliyan 450 zuwa biliyan 500. In ka ɗauki su kuma ƙasashen gaba ɗaya na yammacin Afirka in ka haɗa su, suna wurin dala 250 ne, gaba ɗayansu wurin dala 250 ne. To Najeriya a tattalin arziki ma ta kere ta kere kere kere, ba za ma ka ma haɗa ba, ko da kashi biyun ma ba su cike ba ma a yanayin yanda tsarin yake. In ka je ɓangaren tsaro, sojojin da Najeriya take da shi, tana da sojoji wurin dubu masu aiki yanzu a ƙasa 250,000, banda paramilitary da sauransu. In ka haɗa gaba ɗaya dakarun tsaron Najeriya gaba ɗaya, in ka haɗa sun kai wurin 500,000. To in ka ce za ka haɗa da wa'incan ƙasashen ne, su in ka haɗa sojojinsu gaba ɗaya ƙasashen, banda Najeriya, Mali ne kawai take da 40,000. To ka haɗa ƙasashen abu yammacin Afirka gaba ɗaya ba su kai 140,000 ba sojojinsu gaba ɗaya. To ba za ka haɗa ta da Najeriya ba. Ƙarfin Najeriya yana da matuƙar mahimmanci. Duk ƙasan da take da yawan jama'a irin Najeriya tana da ƙarfi. Shi yasa Amurka ta mamaye ƙasashen Turai da Ingila saboda ta.